Jeans da mata suke sawa, wannan jeans ɗinkin maza ne. Haka ne? Ki nisanci wannan. In kina da shi, kina koma gida ki kona kafiri. In ba haka ba ko za ki sha mamaki. Ba dai rayuwa ne kina ganin kaman an ɗaga maki kafa kina numfashi ba, numfashin zai tsaya. An irga adadin wanda zaki, kuma wallahi in baki ji wannan ba, sai kin tuno sanda nake gaya maki wannan magana, a sanda Allah zai ce alam ya atikum nazir, mai gargaɗi ya zo muku ko bai zo muku ba? Ku ji tsoron Allah. In ma wando ne irin na maza, ku sa hijabi da zani ku rufe shi. In kuwa cikin gida ne, cikin mata ku kaɗai, to ki zauna a haka. Shi ita kanta macen da za ki zauna inda take, kar ta ga shashin wuyanki, kar ta ga dantsan hannunki, kar ta ga komi naki illa fuskanki da ɗan saman wuyanki kaɗan, sai tafukan hannunki da ƙafa, sai idan uwarki ne ko ƙanwanki ko yanki. Amma zaman gidan haya ko kishiya ko kaza haramun ne. In kuwa wannan ma fa musulma ce, arniya ko yanda namiji ajnabi zai ganki haka, ita ma za ta ganki da hijabi rijib kadai, sai inda ya halatta ga likita dan abin da ya shafi kiwon lafiya ko wani dalili daga cikin dalilai na shari'a. In ba ka ba, wallahi bai halatta ba. Mala ya ce.